Yaƙin da ake yi tsakanin Amerika da Isra'ila a hannu guda da Iran a hannu guda. Kullum muna addu'a akan Allah ya taimaki musulmi akan kafirai. To amma kai ka ce babbar manufar Isra'ila da Amerika kamar sun cimma burinsu. Dama ba damuwarsu kaɗai su rusa Iran ba, damuwarsu ita ce su ruguza haɗin kai da ke tsakanin ƙasashen musulmi. Gabas ta tsakiyar nan ita ce headquarter musulunci, ko muna so ko ba ma so. Saudi Arabia ita take riƙe da wurin da aka saukar da Alƙur'ani, kuma a can take riƙe da wurin da alƙiblar musulmi take, kuma a can ne take da inda aka ajiye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kuma har zuwa tashin kiyama a nan yake, sai a ranar kafin ya tashi. Don haka wuri ne mafi daraja a wurin al'ummar musulmi. Iran ɗin nan tana gefe, ɗaya daga cikin ƙasashe ne mafi ƙarfin tsarin civilization na da ya daɗe a cikin ƙasashen musulmi, kuma ɗaya daga cikin ƙasashe mafi ƙarfi na soji da kuma tsarin siyasa da gudanarwa a cikin ƙasashen musulmi. Faɗa tsakaninsu ba ƙaramin ci baya ba ne wa musulmi. Ko da akwai bambancin aƙida, Saudi Arabia tana tsarin bin sunna, Iran tana tsarin bin Shi'a, amma tun da dukkansu suna jingina kansu da musulunci, ba ci gaban musulunci ba ne a ce akwai tankiya da rashin fahimta da har zai iya sa a ce ana nuna bindiga a kashe juna. To amma Isra'ila da Amerika babban abin da suke fata shine ya zama ba sai sun ɗauki makaminsu sun yaƙi Saudi Arabia, sun yaƙi Bahrain, sun yaƙi Kuwait, sun yaƙi United Arab Emirates, sun yaƙi sauran ƙasashen musulmi ba. Suna so ya zama da makaman su musulmin ne za a yaƙe su. Sai zama yanzu sun sa sun firgita Iran, sun harzuƙa ta ta yadda tana harba makamai a cikin ƙasashen 'yan uwanta. Alhali wuraren base ɗin da su saboda rashin kan gadonsu suka kawo Amerika suka bata, wai akan ta iya kare su da karkataccen tunaninsu, bata iya, American bata kare su ba a da. Yanzu gashi har Iran ɗin tana kawo musu hari, kuma ita Amerika ba ta ƙoƙarin tsare harin da ake kawo musu, sai dai ta tsare harin da za a kai wa Isra'ila. Ta sa base ɗinta da sojojinta da kayayyakin makamanta, amma ta kwashe sojojinta da mutanenta tana ta mai da su gida, ta ce ku kashe kanku. Sai zamana ginin ma'aikatar harkokin embassy na America da yake Riyadh, wadda ita Iran ta kai hari ta ƙona shi, Saudi Arabia ne ta gina wurin. Base ɗin mafi girman base na America da yake Qatar, ita Qatar ɗin ita ce ta gina shi. Ita kuma yanzu Iran tana zuwa tana rusa shi. Idan ta rusa shi, ta yi asara ne wa Qatar, ba wa America ba. Sannan in aka zo sake ginawa, Qatar ce za ta gina, ba America ba. Sannan duk magana na America sun ce tun da ake ciki wannan harkar su an kashe musu mutum uku ne, su kuma Iran an kashe musu mutane da babu adadi. Mafi munin abin shine yara 'yan makaranta a cikin makaranta ta nursery primary school aka jefa bom ya kashe yara ƙanana guda 160. Mu kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ran musulmi ƙwaya ɗaya kaɗai ya salwanta gara ɗakin Ka'aba ya rushe. Kuma ran mutum musulmi ƙwaya ɗaya ya fi dukkan kafiran duniya dukkansu su mutu akan mutum ɗaya musulmi ya mutu.
To sai gashi su idan an kai hari a Isra'ila, sai dai a ce wane ya yi rauni, wane ya karye, wane duk suna ƙarƙashin ƙasa. Su kuma nan in an kawo musu duk su kuma ana ta kashe, an kashe mutane dubbai zuwa yanzu. Sannan yanzu ba a Iran ba kawai, tana kai hari Lebanon, tana kai hari ina. Dama abin da su suke nema kenan. Sai ya zama su musulmin su kashe kansu, su ma su zo su ƙara kashe su. To wannan shine kaɗan da abin da zai nuna maka da tsarin su Yahudu da kuma kafirai. Wa in kadu la yaftinunaka, su fa in sun samu damar da za su saka a cikin fitina, kullum abin da za su yi kenan. Yanzu abin tsoron shine Allah ne kaɗai ya san ina wanda yadda wannan abin zai tsaya. Banda matsaloli namu na cikin gida, wanda ana cikin wannan abun yanzu kuma Amerika ta turo sojojinta zuwa Najeriya. Ana cikin wannan abun, shi yasa a waccan juma'ar lokacin da muka yi huɗu ba kuka ga hankali na ya tashi lokacin da ba a fara wannan abun ba, waɗannan abubuwan ne na tsinkayo. To gashi kuma Allah ya riga ya jarrabe mu, an riga an faɗa a ciki. Waɗannan abubuwan ne al'ummata, al'ummata, al'ummar annabi na sallallahu alaihi wasallam. Shikenan mu mun zama kawai kamar kiyashi, sai dai a kakkashe mu, a kowace fitina akan mu take. Sai yaushe fatahin Allah zai zo mana? Allahu a'lam. Mu yi hankalin da zai sa Allah ya riƙa mana yaƙin da kansa, ba mu riga mun yi ba tukunna. Allah sai ya ce ku yi da kanku, mu kuma ba mu kai ƙarfin da za mu iya da kanmu ba. Ga matsiyata a cikinmu waɗanda ko an yi addu'a sanadiyarsu ba za a karɓi addu'ar ba. To wannan shine abin da Allah yake gaya mana akan kafirai. In dai kafirai suka samu dama, to wa in kadu la yaftinunaka, idan suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har Allah ya ce sora kiris, to mu kuma ba ai ba kiris din. Wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayk,